Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Har yanzu ba mu ɗauki mataki akan sababbin masarautar ba, a cewar gwamnatin Kano. Gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf ta tabbatar da mutane, ta kuma ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa za ta ɗau mataki akan sababbin masarautar da tsohon gwamnan jihar Kano, wato gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya naɗa. A sanarwar da sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Kano, wato Sunusi Bature Madawakin Tofa, ya fitar, cewa har yanzu babu wani mataki da muka ɗauka kamar yadda mutane suke jita-jita kuma da yaɗe-yaɗe kan cewa za mu ɗau matakin. Sunusi Bature ya ce ba za su ɓoye duk wani abu da ya ke tsakanin ɓangaren mutane da kuma gwamnati ba na majalisa, domin bawa al'umma damar shiga su ma cikin gwamnati, wato gwamnatin irin ta jihar Kano, wanda babu a so ba kuma a fatan a ɓoyewa wani mutumi da yake ɗan jihar Kano. Hakikanin gaskiya, barin al'umma a cikin siyasa abu ne wanda ya dace. Da safiyar yau ne gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf ya tura sunayen mutum 20 da yake nema za su bashi haɗin kai wajen ganin cewa ya ci gaba da gudanar da mulkin sa kamar yadda ya ke yi yanzu haka, wanda ya ce yana buƙatar ya ɗauke su a matsayin waɗanda za su ci gaba da bayi shawara, wato dai 'yan majalisa, wanda kuma nan take Abba Kabir Yusuf ya samu wannan haɗin kai da yake nema. Ana sa ran a sati mai zuwa ne gwamnan jihar Kano zai tura da sunayen kwamishinonin zuwa majalisa domin a fara gudanar da aiki. Ku biyo mu da subscribers don jin cikakken labarai. Hakika Abba Kabir Yusuf, kamar yadda mutane suke raɗe raɗi da kuma bita da kulle haɗe da jita-jitan cewa rashin waɗanda za su bayi shawara ya rasa a gefe-gefen sashi yasa yake gudanar da ayyukansa ba tare da karantawa ba, wanda mutane suke cewa kategorin irin ayyukan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata a jihar Kano, wanda aka ce kategorinsa ya hau wajen ganin cewa ya ci gaba da gudanar da ayyuka, wanda gaba ta fito fili tsirara, wanda ake ganin cewa ai kawai dan gaba ne da suke yi da Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, shi yasa kawai ya ga to gwarawa ya ɗauka waɗannan matakai da yake ɗauka yanzu haka a jihar ta Kano, wanda mutane kuma waɗansu suke karawa da cewa ai Abba Kabir Yusuf babu abin da ya rasa in bacin waɗanda za su riƙa bayi shawara, kamar yadda mutane suke naɗa kwamishinoni a kowace local government a kuma jihohi da dama. Kamar yadda idan gwamna ya ci zai naɗa kwamishinoni da sauran waɗanda za su bayi shawara, to shi har yanzu Abba Kabir Yusuf bai naɗa waɗannan ba. Kawai dai ya fara da gabar da take a gabansa kenan, wato dai ta rushe wajaje irin waɗanda Ganduje ya gina. Lalle babu shakka ya kamata a ce Abba Kabir Yusuf din ya ansa kiran al'ummar Kano wajen ganin cewa ya tanazan musu wani abu, kuma ya yi musu wani abu wanda yake nunawa da cewa shi mai kishin jihar Kano ne, kuma shi cikakken dan asalin jihar Kano ne, tunda wannan ne zai ba da damar a tabbatar da Abba Kabir Yusuf din dan asalin jihar Kano ne ta yadda yake nuna kishin jihar Kano. Wanda ya nuna kishi akan abin da yake so, lalle babu shakka za mu iya kiransa da dan cikin wajen. Haka zalika mutane suka fara kiran Abba Kabir Yusuf. Nan da nan kuwa Abba Kabir Yusuf ya amsa kiran wajen ganin cewa yanzu haka an fara gudanar da shirye-shiryen kaddamar da waɗanda yake so a ƙaddamar, wadda dai kowa da kowa ya san cewa kimanin mutum 20 ya naɗa wajen ganin cewa su ne nan za su ci gaba da bayi shawara wanda za a ci gaba da tafi da gwamnatin jihar Kano gaba, kamar yadda ya alkawaranta mutane cewa tun kafin ya samu mulki, wanda ya tabbatar da mutane cewa hakika idan har ya samu mulkin, to babu shakka zai yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya kafa gaskiya da adalci kuma an ci da jihar Kano gaba kamar yadda take akan gaba akan sauran jihohin Najeriya, wanda ake kiranta da uwa maba da mama, wanda ya ce wannan suna ba zai taɓa kubucewa daga jikin Kano ba. To masu sauraron mu ne da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da wannan ra'ayi na sabon gwamnan jihar Kano? Ci gaba da yi mana comment da liking, wannan ne zai bayyana mana ra'ayinku a fili.